Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri, mun zo muku da sabon laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Samari, wannan sirrin naku ne. Dukkan namiji saurayi da kake ta neman sirri na mallakar budurwa, to albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma ita kuma budurwar taka sai ka fahimci ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba. Tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa, ko idan ka kira ta a waya ma sai ta ƙi ɗaga kiranka, ko idan ka mata magana ta WhatsApp ma sai ta share ka ta ƙi kula ka. Kai kuma kana son ta ka rasa ya za ka yi. To in har kana so ka janyo hankalin budurwarka kanka, in har kana so ka karkato da hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta izuwa gare ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka. Hankalinta zai dawo kanka, ra'ayinta zai dawo kanka. Za ka janyo hankalinta da wannan sirrin in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kuma ka tabbata tsakaninka da Allah kana son budurwar taka, aurenta za ka yi, amma kuma ita budurwar taka sai ya zama ba ta son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Tana nuna ma ba ta son ka. Idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa, ko idan ka kira ta a waya ma sai ta ƙi ɗaga kiranka, ko idan ka mata magana ta WhatsApp ma amma tana gani sai ta share ka ta rabu da kai. Kai kuma kana son ta ka rasa me yake ma daɗi. To in har kana so wannan budurwar taka ta so ka, in har kana so ta ƙaunace ka, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin mallakar, in dai kana da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah aurenta za ka yi, amma kuma ita budurwar sai ya zama ba ta son ka. Yauwa, in ka kira ta a waya ma ta ƙi ɗauka, in ka je ƙofar gidansu ma ta ƙi zuwa, ko in ka mata magana ta WhatsApp ma ta share ka ta rabu da kai. To in har kana so ka mallake budurwar nan taka saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. In dai har ka yi wannan sirrin mallakar yanda za mu faɗa ma, in dai ka yi shi yanda muka faɗa maka, to in sha Allah budurwar nan za ka ga za ta so ka fiye da kowane namiji a duniya in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine, shi wannan sirri ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla, dukkan bayan sallan farilla ake yin sa.
Yauwa namiji saurayi, idan kana so za ka yi amfani da wannan sirrin domin ka ga ka janyo hankalin budurwarka kanka. To ana yin sa ne kamar yadda muka faɗa dukkan bayan sallan farilla. Yauwa da asuba za a yi, da azahar za a yi, da la'asar za a yi, da magariba za a yi, da isha za a yi. Yauwa to da farko saurayi idan kana so za ka yi, to dama da an yi assalatu sai ka tafi masallaci. Yauwa idan ka zo aka yi sallah da kai cikin jam'i, bayan an idar da sallah sai ka yi istigfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To bayan ka yi sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin ya Wadudu, ya Wadudu da niyyar Allah budurwata wance", sai ka faɗi sunan budurwar taka, da niyyar Allah ya mallaka maka ita, Allah ya janyo hankalinta kanka, Allah ya jawo ra'ayinta zuwa gare ka, Allah ya jefa sonka da ƙaunarka cikin zuciyarta, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sonka da ƙaunarka. To za ka yi wuridin nasa ne 2,500. 2,500 dukkan bayan sallan farilla za ka yi 2,500. To ana yin sa tsawon kwana 7 amma ba a fashi. A rana ta takwas za ka samo kaji farare guda uku manya, sai ka zo sai ka yanka sai ka yi sadaka. To wallahi in dai har ka yi sirrin nan yanda muka faɗa maka nan, za ka ga yanda budurwarka za ta so ka, za ka ga yanda za ta riƙa nuna maka soyayya da ƙauna in sha Allahu ta'ala.